Aya ndiyaka bibi jahi nabi na dital zo ubaidan ma yaro wa shida.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci mai albarka, ya ba mu wannan dama domin karanta wannan littafi mai ɗimbin albarka, mai ɗimbin tarihi. Littafi wanda yake a zahiri mai ƙaramin jiki amma kuma mai girman sha'ani. A wannan littafi sunansa Nujumul Huda fi kauni nabiyina afdalu man da'a ila Allahi wahada. Wannan sunan littafin kenan, sunansa Nujumul Huda fi kauni nabiyina afdala man da'a ila Allahi wahada. Ma'anarsa shine taurarin shiriya cikin bayani kan kasancewar annabinmu shine mafificin duk wanda ya taɓa kira zuwa ga Allah. Duk wanda ya taɓa cewa bayi ku zo ku bi tafarkin Allah, to annabi shine a gaba da shi. Ma'ana annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. Kuma sai abin ya zamanto ya dace. Me ma'anar dacewarsa? Sai littafin ya fito daga inda ya kamata a ce ya fito, kuma wanda ya yi littafin ya cancanta da lallai a tsaya a saurari abin da zai faɗa. Wanda kwa'i littafin nan shine Maulana Abu Ishaq Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu anhu. To duk sadda ya zamanto mawallafi yana da takhassusi, yana da ƙwarewa akan abin da zai rubutu, to ba shakka kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. To fagen magana akan annabi, Shehu Ibrahim ya ce shine abin da ya iya a duniya. To kaga ko an Allah yadda za a dace da abin da ake nema a cikin wannan maudu'i mai ban sha'awa, domin yana cewa a wahidu rabbi thumma ahawa Muhammadan wa usni alal hadi wa fihi takhassusi. Ce a cikin annabi na ƙwarance, a cikin lamarinsa nake da fa'inta, a cikin lamarinsa nake da ganewa. To kaga wanda ya faɗi haka za a ce ina shaida. To shaidar wannan magana tasa ita ce wannan littattafan nan da muke karantawa. A karanta littafin Ruhul Adab, a karanta littafin Nujumul Huda fi kauni nabiyina afdala man da'a ila Allah wahada, a zo a yi magana akan irin Nurul Basar fi sirati Sayyidil Bashar, ballantana kuma a ɗauki diwanin Shehu radiyallahu anhu. To ba shakka wannan karatu babban manufar yinsa shine yan uwa masoya shugaba su ji maganganun Maulana Abu Ishaq akan bayanin Fifikon Annabi Muhammadu akan kowa. To don haka wannan littafi ya zo a daidai lokacin da ake bukatarsa. To a wannan shi mai gabatar da wannan littafi, wanda ya kaddamar da shi ya gabatar da shi, yana cewa hazihi risalatun, wannan wata risala ce, allafa shaikhu, wanda wannan babban shehi ya wallafa ta, al-ustaz, babban malami, al-muhaddisu, ƙwararre a cikin sanin ilimin hadisin Annabi, al-mujaddidu sufiyu, kuma wato wanda ya ainihin jaddada ilimin sufanci, ko ku a ce almujaddidu, wanda i jaddada lamarin addini, as-sufiyu, kuma ɗaya daga cikin jigajigai a ilimin sufanci, alwari'u, wanda yake mai tsantseni, attaqiyu, mai tsoron Allah, Abu Ishaq, wanda ake mai alkunya da Abu Ishaq Alhaji Ibrahim, sunansa kenan Alhaji Ibrahim Inyas ibn Alhaji Abdullahi dan Alhaji Abdullahi Inyas Almalikiyu, dan mazhaban Malikiya, Al-Ash'ariyu, dan aqida Ash'ariya, At-Tijaniyu, dan Tijaniya, ɗariƙar Tijaniya, Alkaulakhiyu, mutumin garin Kaulakh, adamallahu izzahu wa baqa'ahu. Raddan, Shehu Ibrahim ya yi wannan littafi don yin raddi alaman ankara, a bisa wanda ya inkarin afdaliyatan nabi, fifikon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ala sa'iril khalq, a bisa sauran talikai, minan nabi'ina wal mursalin, daga annabawa da manzanni. To dukan halitta dai ga baki ɗaya, jigon wannan littafi Shehu ya sa shi ne don ya nuna wa mutane fifikon Annabi akan halittar Allah ga baki ɗinsu. Domin wata kalma da Shehu Yusuf Nabhani yake faɗa, ina cewa fauƙakallahu, Allah kaɗai ne a gaba da kai ya Annabi Muhammad, walbaraya, duk talikai wara'u a bayan ka suke. Shi idan aka faɗa Annabi ba a cewa wato manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wani ya fi shi, ba wanda ya fi Annabi, ba wanda ya fi Annabi. Annabi shine Sidratul Muntaha, shine magaryar tikewa. Mala'iku kaf ɗaiɗai da ɗaiɗai ba su kai Annabi ba. In an dunkule su duk yawan martabarsu, in an haɗa su da Annabi, Annabi kaman ƙwayar zarra ne da dutsen Uhudu. To dawo ɓangaren mutane da dangogin halitta Allah baki ɗaya. To wannan littafi a dunkule abin da zai ta magana a kai kenan. Zai faɗi hujjoji da dokoki da ƙa'idoji daban-daban. Wasammaha, Shehu Ibrahim ya ambaci wannan littafi Nujumul Huda, taurarin shari'a, fi kauni nabiyina, cikin kasancewar annabinmu, afdala man da'a ila Allah wahda, shine mafificin duk wanda ya kira zuwa ga Allah, shine mafificin duk wanda ya shiryar da bayi zuwa ga Allah. To kaga littafin wato ya ɗauki babban fage, ya ɗauki babban maudu'i. Muna roƙon Allah ya amfanar da mu da abin da wannan littafi ya ƙunsa. Muna roƙon Ubangiji ya mana gamdakatar da dacewa da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Babban fatanmu da yin wannan karatu shine Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi wannan karatu da za mu yi, ya amfane mu, ya amfani waninmu da shi. Innahu waliyyu zalika wal qadiru alai. To a farko Shehu Ibrahim sai ya ce a farkon shimfiɗar littafin, ita kanta shimfiɗar littafin ma za ta nuna maka abin da yake so ya yi magana a kansa. Shehu ya ce, alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah, allazi faddala ba'dan nabiyina ala ba'din, wanda ya fifita shashin wasu annabawa akan wasu. Wannan kwanansi ne na Alkur'ani. Shehu Ibrahim ya ɗauko don ya mai da shi babbar hujja wacce da ita ce wannan hujjar akan ta littafin nan zai ta tafiya har izuwa a kammala shi. A Ƙur'ani Rabbul Izzati yana cewa walaqad faddalna ba'dhan nabiyina ala ba'd, mun fifita shashin wasu annabawan akan waɗansu. To daga nan ka san ba su ba ɗaya ba ne. To har sai an je tikewar to waye ya fi kowanne daraja a cikinsu dukkaninsu, to sai a ce Annabi Muhammadu shine mafificin dukkaninsu baki ɗaya. Kuma sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗi wata ayar da ta kama da wannan, da ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, wannan jama'a ta annabawa mun fifita shashin su akan shashi. To a ciki sai ce minhum man kallama Allah, a cikin su ai akwai wanda izance da Allah. Sai ce kuma warafa ba'dahum darajat, wasu kuma sai Ubangiji ya ɗaukaka su, sai ya ce darajatin, a darajoji da ba faɗi iyakacinsu ba. To wannan wanda aka fi nuni kansa da warafa ba'dahum darajatin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Wa ja'ala sayyidana Muhammadan, sannan isanya shugabanmu Annabi Muhammadu afdalahum, shine mafificin talikai kullan a dukkaninsu. A ɗauko kowane mutum ɗai-ɗai da ɗai-ɗai, ka duba irin abin da bayi suka tattare na matsayi da makamai. To a kullu ɗin nan shehu yana nufin, wato ina nufin kowanne da irin martabar da ya ƙunsa a tattare da shi. Idan aka kawo shi aka kara shi da Annabi, za a ga kamar akwai ne da babu. To ka san ko Bahaushe yakan ce to ai idan da ɗaiɗai da ɗaiɗai an fi, to ai sarkin ƙarfi, sarkin yawa, sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. To a wannan gurin wannan ƙa'idar ta karye. Idan an tattara yawan gabaki ɗaya a guri ɗaya aka kawo Annabi, za a ga kamar ba a kawo kowa ba. Za a ga dai ana nan har izuwa yanzu, tunda a tarihi ai an faɗa lokacin da aka yi wa manzon Allah shakku sadri a gidan Nana Khadijatu, Nana Halimatu Sa'diya, bayan da suka gama sai suka ɗauko wato ma'auni, bayan an cika ƙirjinsa da asararai na Ubangiji lokacin yana gidan sai da Halima, ya suka ɗauko shi sai suka ɗora shi akan sikeli. Da suka sa shi akan sikeli sai aka ɗauko ruhin bayi matsartsar kaka guda 10 aka sa su akan sikeli wadan a gwada a gani da shi da su waye zai rinjayi wani. Sai ya zamanto da suka auna shi da mutum 10 sai Annabi ya rinjaye su. Sai suka ƙara mutum 90 sai suka dawo 100. Da suka auna sai suka ga ina nan dai kamar 10 can aka ɗora. Suka ƙara 100 100 shine ya rinjayi 100. Sai suka ce to a ƙara da mutum 990. Aka ƙara 990 suka koma 1000. Suna nan dai kaman yadda aka sa goman nan. Saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallam shine afdalul khalqi alal idlaq. Shehu Ibrahim ya ce wa kulliyatan, da kuma kulliya, kewa annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafificin talikai baki ɗansu in an haɗe su. Wa maqamuhu, kuma muƙaminsa fawqal maqamat, duk wani muƙami a duniya to muƙamin annabi gaba yake da wannan muƙamin. Shi muƙamin ma ba ma a cewa bari a gwada shi da na wani. Shine shehu ya faɗa haka, ya ce wa maqamuhu fawqal maqamat, fa huwa bin nassi wal ijma'i afdalu wa akmalul makhluqat. Shi shugaba annabi Muhammadu da nassin alkur'ani fa, ba wai magana ake ta wane ya yi tunani ko wani marubuci ya rubuta iya tunanin, a'a, wannan zance ne na Allah wanda babu saɓani, ba ƙarya, babu kokwanto. Zalikal kitabu la raiba fihi. To a cikin wannan littafin ne shehu ya ce shi shugabanmu bin nassi, da nassin alkur'ani, wal ijma'i, da ijma'in al'umma gaba ɗaya, afdalu, shine mafifici, wa akmalul makhluqat, mafi cikar duk ababen halitta baki ɗaya, wa sayyidu walad adama, kuma ba ma makhluqatu ba, duk bani adama annabi shine a gaba da su. Wannan kalma tana da tsada, tana da faɗi, tana da dukka a wajen gane ta, saboda ɗan adam idan har ya ce ya fi kowa komai, to kan a matsa ko ina ike ganin wanda ifi shi komai. Ɗan adam komai ƙasaitarsa ba zai ce don yana da karatu ya ce duk garin nan ba mai ilimi na. Billahi lazi, idan wani ya zo sai ya ɗauka cewa ba ma jahili a duniya kamar sa in ya ji ilimin wani. Idan ya ce na fi kowa ƙarfi a duniya ko a garin nan, to idan wani ya zo sai ya ga ashe shi mariri ne ma bai da lafiya, saboda raunin da yake da shi akan ƙarfin wancan. Idan ya yi da'awar shi ya fi kowa kyan ɗabi'a, in ya ga ta wani sai ya ga shi ɗabi'a sama ba ta da kyau. Wanda ike da wannan matsayin shi kaɗai shine Annabi Muhammad. Shi ne duk abin da ka sani mai kyau, to idan an tambaye ka wa ka sani ya fi kowa wannan abin, to ka ce Annabi Muhammad. Shi ya fi kowa komai. Duk duniya ba wanda ifi kowa komai sai Annabi alayhi salatu wassalam. Wa rahmatul khalq, kuma shine rahamar halitta, hatta arbabun nubuwat war risalat. Shehu ya ce har mazowa annabta da manzanci su ma karka cire su, suna cikin wannan kulliyar da aka faɗa. Babu wani manzo, babu wani annabi da ya kai kamar ya kai darajar manzan Allah. Annabi shine mafi ɗaukakar annabawa, mafi ɗaukakar manzanni. Wa ala alihi, to Ubangiji Allah ya ƙara salati gare shi da alayensa da sahabbansa da al'ummarsa fiyayye al'umma, ukhrijat linnas, wanda mu ma saboda shi ɗin Allah ya ce al'ummarsa ta fita kowa, bi nassi zikir wal ayat, da nassin alqur'ani da kuma ayoyi. Wannan shine shimfiɗa wacce Maulana Abu Ishaq radiyallahu anhu ya gabatar mana da ita, wacce da ita ne zai shiga kai tsaye cikin wannan littafi mai ɗimbin albarka Ina roƙon Ubangiji ya amfane mu baki ɗayanmu da wannan littafi mai albarka, kuma insha Allahu haka wannan littafi zai taho daki-daki har izuwa kuma ya zama mun kammala shi kuma a shiga wani. Wannan masu wannan hidima da suka tsaya da wannan aiki, Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya biya musu bukatunsu, Allah kuma ya albarkace mu da jin zantuka na shugaban talikai alaihi salatu wassalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aya rabbi haka bibi jahili na digal zo ubaidan ma.